Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na muhawara. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, mu kirawo muhimman mutane su yi fashin baki, su yi sharhi, kuma su fafata, su yi muhawara kamar yadda aka yi jiya kowa ya gani. Kamar jiya, yau ma ina tare da shugaban ƙungiyar Young Traditional Boxers Association of Nigeria, haka zalika shugaban ƙungiyar damben gargajiya ta jihar Sokoto, kuma ambasadan zaman lahiya na Afirka, kuma masani akan harkokin damben gargajiya na ƙasa da ƙasa, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal. Ranka daɗe, mune maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Wannan ka faɗi gaskiya, ina ma kowa fata alheri.
To haka zalika a gehe na hagu ina tare da Shamsu Shagon Hassan ni ga tsohon ɗan dambe da bai daɗe da yana yi ba kuma ya yi ritaya ya koma sharhi akan harkokin damben gargajiya. Hassan, mune maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya kuma yana wa kowa fata alkhairi.
To an ce kyan alkawari cikawa, kamar yadda mun kai alkawari jiya a tattaunawa mu cewa idan mun zo za mu faɗi sakamakon muhawarar jiya, wane ne Allah ya ba nasara. To cikin kashi 100 na ƙuri'un da an ka jeho, to Ahmad Muhammad Tambuwal ya samu kashi 80 da kusan ɗigo 5, inda Shamsu yake da ɗigo 1 da 'yan kai, wanda ke nuna cewa tazarar babba ce. Amma wannan abin da 'yan kallo sun ka abin nan, dama mun ce ku za ku alƙalanci, kuma nan ba alƙalanci za mu yi ba, ko yanzu mun ka ƙare ku za ku alƙalanci. A ranka daɗe, jiya kamar yadda mun kai magana za mu tashi akan wata muhimmiyar gaba cewa ka daɗe kana wata magana, amma zan bakka ka maimaita ta da kanka. A Najeriya kaf, wani ɗan dambe ne a babu kamatai?
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na farko dai ina godiya da confidence ɗin da kun kai da ina da kuma na yarda da cewa kun san abin da muka faɗi kuma bisa ga adalci.
Gaskiya ne.
Na yi mai mugun kai. Don yanzu shi wanga ba abokin gardama ta ba ne, na baka dama ka koma ka wani. To na biyu, dangane da magana cewa wane ɗan dambe ne ya kowa zama ɗan dambe a Najeriya. To ni ala kulli halin, bisa ga maudu'in ka na jiya da kuma irin gabatarsuwa da kai jiya cewa ni ina mu'amala da 'yan dambe.
Gaskiya ne.
Ni na san weakness, na san strength ɗin 'yan dambe.
Wannan gaskiya ne.
To wannan magana da nake faɗi, kamar yadda na faɗa muku, muna analysis ne. Ba muna cin zarafin wani ba ne.
Kuma ba ɓangaranci na aka yi ba.
Ɓangaranci, don ni ban da ɓangare.
Gaskiya ne.
Ni duk su ukun ga kowa nawa ne.
Gaskiya ne.
Kowa san ne, su 'yan damben sun san haka. 'Yan kallon ma sun san haka, sai dai in mutum kawai ya ga damar shi waɗai abin da ya ga dama.
Wannan gaskiya ne.
To tsakanina da Allah, bisa ga magana ta gaskiya ni nake faɗi. Don Najeriya babu ɗan dambe wanda ya kai Garkuwan Cindo.
To. Akwai criteria da ake judging cewa ɗan dambe babu kamate. Ka san su kuma. Na san ka san abubuwan da sai mutum ya haɗa su ake cewa babu kamate.
Gaskiya ne.
Ba da hujjojinka daki-daki, sannan a tsarinmu na yau in kana magana ko in bai cewa. Kai ma in ya zo nashi ka bar shi, ka bashi dama ya faɗi.
To magana dokokin za mu yi criteria ko magana qualities?
Qualities ɗin ai su ne criteria ɗin.
To na ɗaya kenan. Na aza shi qualities na Garkuwan Cindo.
Eh, ai su za su nuna cewa shi ɗin shine best ɗin.
shi ɗan dambe Kamar ɗan ƙwallo ne. Garkuwan Cindo complete ɗan dambe ne. Hujjata ta ɗaya, one of the criteria da zaka gane ɗan dambe shine bai da tsoro.
Ɗaya.
Duk wanda wannan yaron zai dambe da shi, in ya ga takin dambe ne, ya san irin damben da zai mishi. Sannan cikin kashi 10 ko kisa 10 ko dambe 10 da Garkuwan Cindo ka yi da yanzu har wancan lokaci, cikin kisa 10 za ka iske shi ya yi bakwai, in za a yi mai uku. Sannan abinda a ɗan dambe ko mai quality n dambe gani mai gidan dambe ga 'yan kallon dambe, in yanzu zan ɗauki waya, na tabbatar da yanzu kila yana Ogere ko yana Benin, maybe ko yana Kano ko yana Abuja. Idan zan ɗauki waya in ce mai Garkuwan Cindo, ce in ce ga damben kuɗi na sa maka na naira 250,000, za ka ji ce da ni da wa? Duk wanda ni ce mai za ka yi, za ka ji ce ba damuwa, na ci kuɗi. To confidence is one of the quality na mutum ga komi zai yi. Sannan duk wanda ka denying, ka luba Garkuwan Cindo ya yi dambe da su Ebola, Ya yi dambe da su Bahagon 'Yan Sanda.
Haka ne.
Su Sanin Kurna. Su abu wanga dogon wanga na babu dai, su Ɗan Aliyu Zaki, su Mustapha, su a kowa. Garkuwan Cindo wanda dukka tashi shekara 10 da na wuce.
Haka.
Garkuwa ya dambe da shi. Yanzu kuma duk waɗanda da yake dambe da su babu su. Kowa ya ritaya ko bai iya ko lokaci ya ci mai. An ka dawo nan wanga ƙarni, duk yaron da ka lokaci, Autan Mamman ne, Alasa ne, Ramadan ne, kowane ne, babu wanda bai kuwan Cindo bai dambe da shi. Kuma in yayi dambe da shi za ka ga ɗan dambe, kuma ka san an yi dambe.
Wannan gaskiya
Kuma in har ya kashe Garkuwa, to Garkuwa ya rama.
Gaskiya ne.
So wannan quality kusan nan baya faɗa. Baya faɗa. Ko buge Garkuwa an ka iya tashi dariya yake. In ka ɓaci Garkuwa dariya shi ke yi. Shi dai abin da ya ɗauka, abin da ya kawo shi. Kuma ka duba da yau, idan an ce Garkuwa zai dambe yau, in ya hito ya tsaya, za ka ga bai magana da kowa, bai sauraron ɗan kallo ya bashi magani. Ɗan kallo bai ce ma Garkuwa kakka yi. Garkuwa believe in his mind, zan iya to zan yi kuma zan yi. Sannan Garkuwa bai taho maka da kayan dambe, bai da laya, bai da karhu, bai da zare, bai da jikka. Yana iya shiga Guruma ɗaya an shi zaren yaro ya naɗe. Yana shiga arewa ko da su da dambe, in ya ga zare ya ansa. Yana shiga cikin Kudawa ya anshi zaren su ya naɗe ya yi dambe. Kuma kowa ga takin Garkuwa, duk inda Garkuwa ya dambe duniya sai an ga ana son a sake shi don ya iya da kuma kowa zai yi.
Gaskiya ne.
So waɗannan suna a qualities ɗin da nika ganin ya yi possessing, wanda ni har yanzu ban ga mai irinsu ba.
To, Shamsu Shagon Niga, ka yarda da shi?
Ha ina. To, ni a wannan karon ha ni har mutum biyu zan ɗauko mai ma. Na farko zan ɗauko mai Ali Kanan Bello. Na biyu kuma zan ɗauko mai Ai Kullum.
Mi a hujja ka?
Bayanin da ya yi na cewa a duk yasa duk aka sa dambe aka kira mu Garkuwar Cindo zai zo, ban ya gaddama ba gaskiya. Haka zalika shi kan shi Ai Kullum haka yake, kuma shi ma Ali Kanan Bello haka yake. Duk waɗanda ake magana Garkuwar Cindo ya dambe da su shekara 10 da na wuce. Abokanan dambe shi ma Ali Kanan Bello babu wanda bai dambe da shi ba. Sannan kuma da mai gida ya zo ce kamar irin lokacin nan da kowa aka sa shi dambe yana yi, ya jero waɗanda ya dambe da su da yawa. To amma ni inda zan abin nan ɗin mai gida da farko dai, Ali Kanan Bello shi ne ɗan wasan da alal aƙalla ya yi ma in ɓangaren da yake buga ma ya ci sarauta ta dambe so uku, wanda bayan shi babu wanda ya taɓa cin sarautar dambe uku, shi shi kaɗai ne. Matasan da idan za ka zo nan Jamus, matasan da kake magana yau, idan aka yi magana za ka kawo Alasan ciki, za ka kawo Junior Ramadan ciki, za ka kawo Ai Kullun ciki, wayanda ke nan yanzu gaba ɗaya babu wanda Garkuwar Cindo ya buge a cikinsu. Na yadda yana zuwa ya yi damben da su, amma dai babu wanda ya buge a cikinsu. Amma Ali Kanan Bello, Ali Kanan Bello duk wani matashi wanda ke dambe da shi, bari in baka misalin waɗanda dai suka yi. Kamar misali Dogon Dogo yana ciki da kuma Dogon Bahagon Zayyanu. Babu wanda Ali bai bige a cikinsu ba. Amma lalle lalle idan ka ɗauko tsarar Dogon Dogo yanzu, ko ka so ko baka so, zaka ce Alasan, Junior Ramadan da su Ai Kullum. Babu wanda Garkuwa ya bige. Ai Kullum ya bige a Garkuwar Cindo cikin wannan filin. Ya ba shi fansa Steel Kano. Bai rama ba. Ayi Kullum don in na faɗa ina son shi ya kawo min waɗanda shi ma Garkuwar Cindo ya buga yanzu. Ayi Kullum ya bige Dogon Dogo. Ayi Kullum.
Ai Kullum muke kai kaji kana da Ka koma kana muna hauka.
Ina zuwa.
Ka ɗauko mutum guda.
To tsaya, bari in ci gaba da Ali.
To ya ne muna da
Tsaya, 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 tsaya.
Ni ma yana magana ba Kana yi ba yayi.
kai kashi bata mun. A'a, jama'a, maudu'i muka bi.
Shi ya ka'idar da
Da ni zo cewa na yi na ɗauki mutum biyu.
A'a, maudu'i muka bi.
Babu matsala, bari in je da mutum ɗaya. Bari in je da mutum ɗaya.
Bello, kar ka magana.
Bari mu je da Ali ɗin.
In ka gama da Ali, in magana Ai Kullum din.
Sai ita sai mu yi.
Yau wato Ali na gaya ma ya ci sarautar dambe uku. Ali duk wani matashi wanda da ya dambe da Ali yanzu na gurin ma da babu wanda bai bige ba.
Tun daga kan Garkuwar Cindo, Dogon Kyallu, Dogo Mai Takwasara da duk wa'yanda daidai gwargwado. Ya ci sarautar dambe kuma ka san da na gaya ma. Sannan kuma na'am.
Baba, bari.
A'a.
Ba YouTube na.
Ai bai yi dambe.
YouTube ne ake.
Ali Kanin Bello bai yi dambe da Bahagon Mai Takwasara ba.
YouTube duniya ta gane. Shin yanzu ka kare?
A'a, ban kare ba. Ban kare ba.
To da Allah kai sauri, wannan ba kare da go to your point.
Na ce ya bige kowa a cikin su.
To jama'a, ina da magana.
Wa'annan.
To ina da magana.
Amma Garkuwar Cindo idan zaka ɗau Mai gida bai kare.
To ina magana. Tsaya mana.
Bari ya sauka ga ukun gada ya kaso ya magana, bari ya yi da sauka sai ka yi naka complete.
Ina da magana. Ah, to.
Faɗi kace bai buge Jiniyo ba.
Na'am.
Bai buge Alasan ba.
Sosai.
Bai buge Ayi Kullum ba.
Sosai. Sannan kuma kowa ya ga damben shi da Junior Ramadan Kano. Shi Garkuwar Cindo.
Wai yanzu
Yadda Junior Ramadan
Ba sharhi za ka yi ba.
Ni fa ba sharhi nake yi ba.
yadda Junior Ramadan yawa Garkuwa, ba a taba samun dan damben Gurumada a yanzu matashi irin tsare-tsare su wanda ya zo ya yi ma
Kana ta min kwashe-kwashe.
Ali Kanin Bello.
Ali Kanin Bello haka, saboda sai da Garkuwa ne mai araba da kanshi, kowa na gani yayi.
To jama'a, ni daga yau na yi alƙawari ba zan sake hira da Shamsu ba.
Ni a hujjaka?
Saboda Shamsu bai ma gane mina na muke bisa ba.
Cewa kai dan damben da babu kamata yi.
Shi yanzu bari in baka misali.
Na'am.
Ai na faɗa maka, ba ce maka ni ya buge ba. Ban so in faɗa ma waye Ali Kanin Bello. Don kai yanzu ka san Ali. Kuma Ali bai ci sarauta uku ba. Go and tell anybody, bai ci sarauta uku ba.
A'a, sarauta uku ya ci.
To bai ci ba, sai ka faɗa min sanda ya ci su. Ga final ya ɗaya kenan.
Ban son abin ya koma ka faɗi ya faɗi.
Eh, na biyu kenan.
Bari in ya sauka sai ka faɗa min da ya ci.
Sannan kahin Ali ya ci dambe sarauta uku, sai da Garkuwar shekara 9 ya ci su. Kahin Ali. Amma ni ba shi nake magana, na gaya maka tun jiya. Achievement daban, quality daban. Cristiano Ronaldo ko Messi. Messi ya anshi world footballer guda bakwai ko shida. Amma Argentina komi bata taba ci Copa America, bata ci World Cup ba. So does not mean wai don wani ya buge wani wai ba shine zama qualitative ba. Cristiano Ronaldo har yanzu ba su ci World Cup ba. Last da Ken ma ya ta ya ci Euro. Amma ya anshi world footballer guda biyar. Just on the performance na ƙasa da performance ne na club side. Buge ɗan dambe shi hwaɗi. To ba a ci Messi ba, kuka nawa Messi ya gaba mutane? Kuka nawa Ronaldo ya gaba mutane? To does not mean cewa ba su iya ƙwallo ba. Don Argentina ba ci World Cup ba, ko don Argentina ba ci Copa America ba. Ni ba shi an magana ta ba. Ni in ɗan dambe za ka ɗauko mini, ni na haɗu quality. Kuma I'm sorry to tell you, a yi kullum bai ko kai ɗan dambe rating ba.
Kakka mai doshi tun da ka
A'a, wai na ga kana da confidence gare shi.
Ka kare da Ali sai ka kawo shi.
A yi kullum wanya ne gare shi in dambe shekara ɗaya ne. Ko wata 6 ma a yi kullum bai ba da dambe. So in ma mun da shi har Junior Ramadan ɗin. Ba ko kamata kana magana achievement na yanzu ba. Don yanzu Umaru dambe yake yi. Umaru ɗan dambe ne wanda aka magana ta yi. To duk wanda a gidan ga wanda an kawo Umaru ya halaka. Sai da Umaru ya kisa tara ba a mai guda ba.
Aminu ba mai magana.
Ni ba shi nika so ba, muna magana akan quality.
Ba ni.
Shin waɗanga abubuwan da ni waɗi akan Garkuwan Cindo, wane ɗan dambe na adda su?
Cool your temper down. Chairman ya kara kai fushi, kara fushi. Eh.
To ina cewa ka ban in magana da Ka dike
Ka ce Ali Kanin Bello sai da Dogo Mai Takwasara ma Ali Kanin Bello kisa 8-0.
Duk ɗan damben da za a makisa Yawa duk sun riga a kashe Ali Kanin Bello.
Sai da Garkuwan Cindo.
Duk ɗan damben da za a bige can inda an ka wuce ya dawo daga baya zo ya rama, ta tabbatar da cewa duk quality yana da shi ne.
Shi ho kisa ni ban so mu ɗauki kisa priority na ɗan dambe.
Yau- To ce aka ya buge kuma a yau.
Tsaya ka ji, a'a, yanzu ba ga gashi shekarar yanzu latest Latest waye wa a gaba ga kisa yanzu, latest one?
Assalamu Bari in tuna muku wani abu ku duka. Ku yi haƙuri, zan tuna muku da zan tuna muku da wani abu da ya faru jiya.
Garkuwa bai buge Ali ba shekaran jiya. To sai ka ce
Ciki da ni tambaye ku, ya haƙuri, bari in tuna muku wani abu.
Kuma sarautar da tsaya mana. Ali Kanin Bello ya ci a Kano, da wa na ya dambe ya ci ta? Suwa na yan damben da Ali ya ci sarauta gare su a Kano?
Ina son in kawo muku wani Ina so in ka kada, you are free kai magana da duk ya kamata kai, in dai ba abin da ba ne.
Ban son in yi magana. Mu abin da ya kawo mu yau.
Bari in yi ku bari in magana, ku bari in yi magana.
Yi magana.
Jiya cikin qualities da kuka kawo na ɗan dambe, cikar ɗan dambe ya zama cikakken jarumi. To kun kawo magana cewa ne har ni tuna muku ni ce mai yin kisa kuma da ya daɗe bai faɗi ba, kun ka ce kun yarda da su ciki. So in Shamsu ya kawo magana kisa, kada ka ga laihin shi, saboda tun jiya ka an yi ittifaqi ya yarda da ita.
Yanzu shin Da Shamsu ya to haɗi, ya ɗauko Ayi Kullum, ya ɗauko Ali, ya ɗauko Junior Ramadan. Shin mu abin da ni mutum guda ni ce cewa an kai ba wai bangaranci aka magana ba.
Shi misali ya bayar in kana saurare ne.
Cewa mi ni na yanzu ya ana magana dambe.
Cewa ga waɗanda To bari in dawo to Bari in aza ku kan hanyar da
Yanzu ya ana magana dambe. Kaka magana Garkuwa da Ali ga dambe.
To.
To yanzu dai kowa ya Yanzu hukunci a bashi ga 'yan kallo.
Saboda Allah jama'a.
On current form.
Ban gama ba, ban gama ba, Ban gama ba, ban gama ba.
Saurara.
To ni kashe mai samba in magana
To miyan magana ka.
Yau idan aka zo nan cikin filin aka tada Ali Kanin Bello.
ka zai zan tashi.
Je mai gida da kai ne yawa idan aka tada
Garkuwa.
Garkuwar Cindo.
Yana da abokan dambe da yawa.
Ba su da iyaka za su to kama shi. Amma Ali yau idan aka tada shi, idan ba kila irin dogon dogo yana nan ba shi bari in gama, ba mai iya zuwa ya kama shi.
This is what I told you. Shin da Musa da Ali wa awa?
Kayya.
Da Musa da Ali wa awa?
Musa kewa.
To amma Ali yaro ne, yana da ƙarfi, yana da girman da shi ka riƙe mutum ya buge shi. Ai in ka lura ba Ali ko dambe bai ɗauke mai kyau bai. Ali ai in ana maganar dambe, kai dai Allah ya sa abinci ne cikin dambe. Amma babu maganar dambe ga Ali. Shi na dai da abinci.
Yanzu kai ka sauka tun ɗazu duk ni ɗauko magana ba ka bari in yi.
Ai, ka gane A'a. Ina so in haɗa maka shi Garkuwa ai.
A'a, ni a bari ba ma magana da kake yi ba ma ita ce zan yi ba.
To ka a'a haka ta kai.
Ba ita ce nake so, akwai inda nake son yan kai ne ai.
To yi. Yi to.
Ba kowa ke iya zuwa ya kama Ali Kanin Bello dambe ba.
To saboda ni.
A'a.
Sau min dalili.
La ilaha illallah.
Ba debate muke yi ba. Ba mu dalili.
A'a, bari in sauka sai ka hau ka warware mana.
A'a, ba ni adali ai shine muka ce mi muka ce analysis. Me yasa kowa bai iya kama Ali?
Ka diba kashin da na sha jiya shiru nake ba.
A'a. Ai analysis inda muka yau ba ni ansa.
Kana ji tsada?
Baba.
Ba Amin don Allah ɗaya.
Ni na yi masa ka'ida, nace in magana wanga
Bari in kammala, bari in kammala.
Zan ɗebe abin da in tashi. Ni abin da nace Ba hushi ni ba.
Kamata kai hushi ba.
Kammala ya ji. Ni ba ma akan
Bai kamata akan
Ba hushi ni ba.
Ba ma akan wanda bai kama Ali Kanin Bello zan magana ba ma ni.
Idan muna analysis an ka ce menene dalilin da aka kama Garkuwa?
Tunda abin ya koma haka, bari in aza ku inda za ta
Wallahi tallahi jira na za ka yi ka wace.
A ban wace ka ni don
Kuna ji, kuna ji.
Tambayi ka sauka mai gida.
Kuma na baka kai ma wannan kai.
Bari in baku Bari in baku yar sauƙi yadda za ku warware ga problem.
Ba ka bani ba.
On current form na kowa yanzu, 'yan damben Najeriya, both Gurumada, kudu da arewa, wane ne best? Mu aji waccan tunda waccan muhawara tana son ta kawo problem.
Gaskiya ka so a faɗi.
Eh.
Babu wanda a best bayan Alasan. On current form. Babu wanda ya form ɗin Alasan.
Me yasa?
Yanzu.
Me yasa?
Saboda in kana magana ba a faɗuwa. Ya daɗe ga dambe bai faɗi ba. Kuma Alasan yanzu in an yi magana ta da kowa da kowa za a ga cewa shi adda nasara. Don shi adda lokaci. Babu magana ta Allah.
Haka ne.
Kowa zai dambe da Alasan yanzu ya san don zai dambe.
Gaskiya ne.
Don yanzu yadda aka rena Garkuwa ba a rena Alasan haka nan. Amma in ka ce on current form babu kamar Alasan.
Eh, ka shi ne. Ka yarda?
Kai, ni zan sai na ida magana ta ɗazu ne ni.
Wace
Ni in magana za ka yi, menene abinda za ka faɗi ba?
Abinda aka ce ga maudu'in da za mu zo mu tattauna. Da mai gida ya magana sai da ya sauka.
A'a, na baka mun ƙari wannan.
Ni magana da nake ba ma ita ce zan yi ba, ba ita ce.
So, Ni ce faɗi magana ka na baka.
Yawwa. Na ce ma ba kowa ke iya zuwa ya kama Ali Kanin Bello dambe ba a yanzu.
To saboda ni shi abu wace hujja
Dalili kuwa shine saboda kowa ya san ba kowa ke yi ma Ali Kanin Bello ba.
Saboda ni ba
Jaruntaka kayya.
A'a, shi a debate wa. Jawabi haka aji muke.
Jaruntaka ce komi 'yan kallo.
Saboda mi abba iya kama shi? An sami.
Saboda mi ba?
Saboda ƙarhin shi da jaruntaka shi.
Saboda mi abba kama shi? There you are. There you are.
Ita ta sa ba
Sannan kuma Ali Kanin Bello babu wanda zai ce yana jin tsoron dambe, ni ina da wannan. Sannan Garkuwar Cindo da yake magana yanzu, a yanzu zaman da ake, Garkuwar Cindo ba kira ne wani dan dambe saboda zaɓen dambe yake.
To kai
Me yasa kace zaɓen dambe?
Saboda bai dambe in ba a sa mai kuɗi ba.
To ashe quality na zama mai babba.
Ba shi ba ne ba. Duk wanda duk wanda ke dambe ba gama ba.
To jama'a, saurara ni ka Saurara ni maka bayani. Tsaya mana yi maka bayani. Abinda nace ma Garkuwa. Ni kai ka gane ni honan ba aji ba ne. Ni lecturer ne shekara 12. Yan kallon ga da ka kallon mu ba ɗalibai ba ne.
Haka.
Abinda muke yi kawai analysis. Kai faɗi abu in soke. In faɗi abu ka soke.
Wannan gaskiya ne.
Shine muke yi, ba bayani ba. Babu duk waɗanda da haka magana su sun yi ka sanin dambe. Sannan yanzu kai tsaya in faɗa maka.
Qualities ɗinsu ne Quality ɗin Ali Kanin Bello, da sai ka bari in gama ka ji me na faɗa.
Tsaya ka ji a cewa haka yi. Tsaya ka ji ai da ka faɗi na Garkuwa, bari in tare ka.
Amma
To.
Na ce ma Garkuwa mu da ni da ɗan Liti mun kai magana akan Garkuwa. Shi na faɗa. Sai ni zauna da Garkuwa, ni ce kai Garkuwa. Ni ce wani yasa kaka cewa baka dambe sai an azama kuɗi? Ya ce sarkin kenan. Ya ce duk Najeriya babu wanda ya shi wahala ga dambe. To wannan wahalar da ya can ita adda sunan na yanzu. Don haka shi bai da wani abin da ya rage wanda zai proving wani ya iya. Amma in an samu kuɗi zai yi don ya unhwana. To ka ji ansar da ya bani. Ka fahimce ni?
Haka.
To go ahead.
To yanzu ina son in bambanta Bari in bambanta ma.
Bari in kammala. Bari in kammala.
To.
Jaruntaka ta sa ba kowa ke iya zuwa kama Ali Kanin Bello ba. Sannan Ali Kanin Bello ni na tabbatar bai tsoron dambe.
Kwanakin nan ba da jimawa ba, duk kankanta yaro ya kama Ali Kanin Bello, Ali Kanin Bello yana yi. Bai zaɓen dambe, yana yi. Direba ya zo ba da jimawa ba, kwanaki 3 zuwa nawa, zuwa da sati 2 haka. Ba ɗan dambe ne ba, ya zo ya ce dambe zai yi kuma da Ali Kanin Bello zai yi. Ali Kanin Bello ya bashi dambe. Aka yi damben, kowa ya gani. An samu Ali Garkuwar Cindo dambe da Autan Mamman ranar ajon Ramadan. An kai sanarwa duk duniya ta ji. Sahiya ta waye an shigo hili ba a ga Garkuwar Cindo ba.
To babu lalura.
Yana ina?
Babu lalura.
Ya sai ya hito ya yi bayani, babu wanda guda da ya fito ya yi bayanin cewa Garkuwar Cindo ya kawo uzuri kaza, tserewa ya je Katsina kuma na gan shi Katsina.
Kaga ka shiga yanzu, ka shiga, tsaya ka jiya. Tsaya ka jiya. Bari in faɗa ma wani abu. To, tsaya mana. Ina so in faɗa maka. Tsaya, tsaya.
Sauka ko?
Tsaya.
To, yi magana ka mai gida.
Shamsu, tsaya, ina da magana.
Eh.
Akwai hurumin da ba naka ba.
Wane ne hurumi?
Kamar irin wa magana da yi.
To.
Shi bai san dalilin ta ba, kuma bai san wanda take ba.
To.
Mai gidan dambe shi ya kamata a ce ya ba da wagga ansa. Kai baka cikin yan dambe, baka magana da yan dambe. Yanzu ni na san dalilin da yasa ba a damben nan ba wallahi. Amma kaga kai baka sani ba, kuma ba daidai ba ne mu to ga iyayen wani.
Gaskiya ne.
Amma ni abin da nika faɗa maka kai, idan kai ka ce ka yi dambe, ka san dambe. Na baka misali da Messi da Ronaldo. Shi Ali, Allah ya yi mai muruba ta jiki da ƙarfi, amma ba ta dambe ba. I challenge Ali, ba kai nake ba, ni wagga magana ba kai za ka ba ansa ta ba.
Ba ma ita
Ba ni zan yi ba, ni Ali nika so in faɗa maka cewa Ali bai da dambe.
Jira.
Ali dai na da hankuri. Babu yaron da ya faɗi ya samu matsaloli a dambe kamar Ali inda an kai to. Amma da ya hankuri, kaga gashi na ya dawo yana ta overcoming.
Kwarai da gaske.
Kuma duk wanda ya mai sai da ya rama.
Gaskiya ne.
Akwai magana da bai kamata ni in faɗi ba.
Gaskiya ne.
Saboda ni da su muna yi.
Gaskiya ne.
You understand? Amma abinda mu muke magana, wane ne adda quality? Yanzu kaga duk inda an ka ce maka, in ka shigo ga gidan dambe mutum 10 na iya dambe da kai. Kai ko in ka shigo mutum guda zai dambe da kai. To ai kaga wanda ka yi da mutum 10 ya yi da wanda ka yi da mutum guda.
Gaskiya ne.
Ba don to ga Baba Dan Moyi nan. Ga ubanmu nan ga dambe.
Eh, shi
Tsaya, tsaya mana.
Ali ƙyale shi din da ake ba haka ɗaya ta sa aka ƙyale shi ba.
Me yasa aka ƙyale shi?
Bala'in shi ne. Zan baka misali da Dogon Kyallu. Junior Ramadan ya mai kisa biyu. Dogon Kyallu duk wani girma da wani abu da ake dibi ga Ali Kanin Bello bai da shi.
Bai buge Ali Kanin Bello mota ba.
Alasan ya buge shi.
Bai sarauta ba.
Kana ji? Ali Alasan ya buge Dogon Kyallu.
A'a, na ce, Ka koma, ka koma, tsaya mana.
Sannan kuma kullum ya buge Dogon Kyallu.
Koma ka tambayi Dogon Kyallu. Tsaya ka ji.
Bai da quality ɗin da Ali yake da su.
A'a, Dogon Kyallu yana bin Ali kisa ya biyat.
Nan cikin gidan nan. Nan cikin gidan an tada Dogo Mai Takwasara nan. Junior Ramadan ya zo ya mace shi nan.
To, yanzu Baba na da magana.
Akan sai yayi dambe da shi.
Da Allah, jimi a Junior Ramadan ana magana dambe.
Eh, baba, me magana ka?
Ba jimi a To.
Abin da magana ta. Ai Wuta Wuta buge Ali Kanin Bello ko?
To me ya wuta
To kuma Bahagon Dan Bare ya buge Ali Kanin Bello ko?
Ya buge shi, baba.
To kuma Shagon Abdun Tunga ya ci mota gare shi ko?
To ya ci.
To ana cewa wai sai wani babba, sai wanda ka buge kai wani abin
Kai kana ta magana bugewa.
Bari in kawo muku, bari in bambanta muku,
Ya magana.
Kai magana.
bari in bambanta muku Ali Kanin Bello da Garkuwa kamar yadda kai in wanga context ɗin da ka ɗauko.
Bambanta muna To shi ne ka so.
Ronaldo da Messi, shi natural gifted ne. Shi kuma Ronaldo artificial ne.
Na yadda. A'a, a ciba ne.
Eh, a cibi, amma artificial saboda shi training ana cewa ai akwai ai yanzu
Achiba ba artificial, a to, determiner, in ka ce artificial da turanci, kamar abin da babu ka kawo shi. In ka ce achiba ne, ko kuma hard working player ne.
Yawwa, akwai dibo. Misali, Sauraron ni in ni bayani ka gane.
A'a, sai ka yi da wannan word of artificial.
Akwai dalilin da yasa ne amfani da shi.
Ba shi artificial bai shigo ga, a'a.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Turanci ne wallahi. Ba artificial bai shigo.
Ya haƙuri, na san abin da ya nuhi.
To.
Ai ba gaban zani faɗe shi ba.
To, faɗi.
Abin da babu shi gare ka, ka ƙara shi, ya zama artificial gare ka. Misali, diba, saurara ka ji mana.
A'a. A'a. Dambe ne ake magana.
A'a, muna magana ƙwallo ne nake gaya maka da ka kawo bambancin Messi da Ronaldo.
Training.
Shi Messi natural gifted ne.
To shi wa shi
Babu. Shi Ronaldo ba iri ba dun da hard work da ya ƙara da shi ba.
Thank you, determination kenan.
Da bai mamacin din Messi ba kama haɗa su ne lokaci guda.
To you have said it all. I only want you to correct something.
To shine nika so yan kallo su gane.
To.
Shi a bambanci tsakanin Garkuwar Cindo, shi natural gifted dan dambe ne.
To alhamdulillah.
Shi kuma hard work din Ali Kanin Bello shi yasa ya matching din Garkuwar Cindo.
Baka ji wanda nace ba, nace maka hankuri.
Ka fahimci yadda lamarin yake yanzu ko?
To ka ji maganar da ya faɗi.
To bari mu yi, ina so in kalubalance ka akan wata magana.
Magana
To na ji daɗin da ka gyara ga matsala.
Yawa.
Wannan abin da ka faɗi ban da objection to it.
To madalla, akwai maganar da kai na ce maka on current form, sai ka ce Alhassan.
Ai, ka ji na faɗi na
Su kuma mutane suna ganin a wannan kadami cewa a duk wani quality na Alasan, Dogon Dogo ya matching ɗi ne. Me yasa kai rating din Alasan over Dogon Dogo a wannan?
To shi Dogon Dogo, jama'a ku fahimce ni, kada in yi magana ku ɗauki muna wani abu ne.
Amma muna sa kowa adalci shi yasa eh.
In ma guru mata ne, Ita nika supporting yau. Dogon Dogo bai da qualityn Alasan.
Me ke ga Alasan wanda Dogon Dogo bai da shi?
Ga dambe da wasu. Dogon Dogo is only good at attacking Alasan. Amma when you give Dogon Dogo a chance to others, zaka ga laxity in him. Yanzu bari in baka misali. An yi Dambe Warriors a Maraban Yanya.
Gaskiya ne.
An ka ce za a yi dambe da Alasan da Ali. Lokacin bai ko kai haka ba.
Wannan gaskiya ne.
Babu abin da Ali bai shiga ya faɗi ba, Bello wane, menene menene, komi ya faɗi. Kuma on serious note an kai wannan damben. Babu magana wani arewa, kowa na iya kashe wani garin nan. Amma saboda determination na wannan yaro, he couldn't look at Ali as matsayin ma wani babba. He went ahead and defeated him.
Ya buge shi, wannan gaskiya ne.
Sadda an kai Dambe Warriors a Katsina, duk wanda ka kallon dambe ya tausaya ma yaron nan against Dogo Mai Takwasara. You understand? And yaron nan couldn't believe cewa akwai wani Dogo. He only believe wasa za ana shi, kuma he went and defeated Dogo. Sadda an ka haɗa shi da Dogon Kyallu, comparison in the nature da komi are not the same.
Zai a notice him.
Amma yaron nan believe, okay, I can do it.
Zai iya.
And he has done it.
Wannan gaskiya ne.
Kuma bayan waɗanda sun ka wuce, ai duk waɗanga team B da muka faɗi, duk waɗanda ka dambe yanzu, sannan wahalar da Alasa ya sha, Dogon Dogo bai sha ta ba ta dambe. Tun su Alin ba ta isa ka, ka tuna final ɗin da Alin ba ta isa ka.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Duk wanda adda wani record wanda ka ganin babbana, in dai zai fesa yaro nan, sai da lalata mai wannan record.
Gaskiya ne.
Dogon Dogo is just a startup player.
Gaskiya ne.
It's just coming off.
To.
Don yanzu ga final nan za su yi a Argungu. Kai ko Gurmaɗa kake ko arewa kake, sai dai ka ce naka, amma ƙarya kake ka ce ga inda ta yi. Amma sadda zai dambe da Kosilaye, 85% of supporters a sun yarda da cewa shi zai ci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
You understand?
To.
This is my reasons.
Ka yarda cewa Alhassan shine ya hi Dogon Dogo wanga ɓangare?
To ai ni riƙa min ne kawai an kai nan.
To.
Yawa, saboda dama ni na daɗe yana akan kuma cewa in dai ana magana dambe ne duniya yanzu babu kamar Alasan na
In ka yarda ba sai ka mana bayani ba Allah. Rika maka mu
Za mu tsallaka ta.
bi.
Za mu tsallaka.
Ka san kai matsalarka
Za mu tsallaka.
Riƙa min ne aka yi.
kai ka san ba matsala, ni ba matsala ba, riƙa maka ne ba.
To, mun kare da Team A.
Ni gaskiya ne muke yi.
Mun kare da team A. Yanzu ni future na damben gargajiya a Najeriya, ranka ya daɗe, shine team B.
Yes.
Ni kawai ga a nawa hasashe nake gani. Kamar team B ɗin nan su ne ke riƙe da future ɗin dambe. In sun lalace, sun yi ƙasa, dambe ya lalace.
Wallahi su a riƙe da ita. Kuma wallahi zan gaya maka, idan mun ka dawo azumi, wallahi duk su wanga Alasan da in ba su yi annaya ba, sai mun bar harkar dambe da su. Time ɗin is about to go. Yanzu nan Sakkwato ɗai, wallahi akwai yaro ya kai takwas, wallahi in an ka samu su ido, wallahi are enough to take care duk problem ɗin dambe a Najeriya. A arewa ma, a Jamus, ban ce ma wai a Gurmaɗa ba. Su rabu da su, su university ce.
Su university ce, wannan
Akwai kowace department, kowane department akwai. Su Gurmaɗa tasha ce, lodin ko ina suna da.
To.
You understand?
Gaskiya.
Arewa ma da aka gani bata da, to ko a nan, wallahi with just a little time za ka gani. Kuma dambe na da zan yi na mota bayan sallah 2026, wanda za mu sake wa mai girma gwamna, duk su Alasan ba su ciki, duk su Bahagon Zayano an su, duk wani wanda kaka gani non palace, wallahi a sai kuma za a yi dambe kuma da yan dambe kuma su koma su yi da su kai.
Kuma za su baku abin da kuka buƙata insha Allah.
Wallahi satisfaction ɗin da muka so za su ba mu.
Yanzu mun ka duba team B ɗin nan. A taƙaice, tun da kaga lokacin da aka ɗiba muna ya kawo jiki. Wane ne holding future na team B a ɓangaren Gurumada, ɓangaren ka inda ake tattauna?
Wanda at the future?
Eh, wanda kake ganin zai karyin wannan.
To ai ba mutum guda ba ne shi.
zai To ba mu misali ko biyu ko uku.
Mu ɗauki Shagon Jango, mu ɗauki Bahagon Umaru, mu ɗauki Bahagon Buma.
Kana ganin su ne future na Gurumada ɓangaren?
Waɗannan kaga abin da ya faru a Birnin Kabi?
Na gani.
To ka koma ka kalli waɗannan su 12 nan a Birnin Kabi. Su ne future na dambe a Najeriya. Both arewa da Gurumada. Kuma waɗanga yaran su 12, zan aza musu mota babba.
Wa'anga wa'anda suka yi wasa a birnin Kebbi wanda ka je da su.
Waɗanga da na yi a birnin Kebbi, waɗanga da ni tahi da su sun kai wasa tsakanin Sokoto State da Kebbi State. Su za mu azama mota su 12 su zo su yi dambenta. Ina kaga dai duk ai babu waɗanga yaran ciki ko?
Gaskiya ne.
Babu waɗanga manyan Olympics ciki ko? To bari kaga abin da za a yi.
Wa kuke da su kuke ganin cewa su kuma su ne future na ɓangaren Jamus?
Na'am, to akwai ni dai yana akwai Dogon Dan Tagayi ciki. Akwai Bahagon Ramadan. Akwai Ayi Kullun ciki. Zan iya sanyo hadda aljanan Bahagon Nasarawa da Silaka.
Uku aka ce.
Uku, uku kawai.
To kai su a hudun da kake ganin suke karyin ɓangaren Jamus?
Sosai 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 sosai.
Na'am.
Ba ma kuma wai sai gaba ba, tun yanzu sun fara yi.
Zan yi ma tambaya ta ƙarshe kafin mu kai ga ciyaman ya rufe.
Na'am.
Wane ne kake ganin a 2026 ɗin nan za mu shiga zai zama breakthrough, dan wasan da kake ganin cewa zai hito?
A dakata.
Eh.
In ya ba da ansa ga ta arewa, na bashi 10,000 kyauta.
Ba shi an magana ba.
A'a,
Ba shi ne magana ba.
Ai wata kyauta ce, ba challenging ɗin kai ba.
Breakthrough ya ce ma.
Wanda kake ganin cewa zai hito.
Breakthrough ya ce ma. Yes, 2026 shine figa. To ai kowace shekara ana haka nan.
Ya yi leading ɗin Jamus. Ai hasashe ne.
Yanzu ƙwallo ba haka nan ba, ba ana ɗaukowa daga fida ba a ce kai kalli wanga
Kaga kamar Arsenal sai ka ce akwai Max Dowman, Nwaneri.
To ni dai tsaya ka ji.
To.
Dogon Dan Tagaye ne ni.
Me yasa kai rating ɗin shi bisa ga saura?
A yana bige-bigen shi kwanan baya. Wanda abin da ya sa jiya an yi dambe tsakanin Sadiq da Autan Ebbiya, kaga yadda dambe ya kasance. Amma shekaran jiya damben da aka yi da Dogon Dan Tagaye da shi da Autan Ebbiyat, za ka ga dambe ne wanda aka yi wanda aka kira dambe. Amma surely kaga je wallahi nawa ne. Sadiq shi ya nemi a raba damben na bashi haka. Amma shi Dogon Dan Tagaye bai wannan raki ba. Sannan yau na amshi waya, ka amshi waya ta haɗari. Duk duniya ban san wanda ake magana ba kamar wannan yaron.
To.
Ka yarda da shi?
Ban yarda ba.
Wa kake ganin zai zama breakthrough dan wasa?
Bahagon Ramadan.
Me yasa?
Hujja ta guda ne.
Shi ba well ba establish ba ne to ko yanzu ko har yanzu akwai wani abu da ake To me yasa ka zaɓe shi over Dogon Dan Tagaye?
Shi wanga A'a, ai, bai kai cikin manya ba. Yanzu Thank you very much. Kaga Dogon Dan Tagaye nan yayi evolving through you. Sannan har yanzu Dogon Dan Tagaye ba mu kai rating ɗi ne ba. Damben harko da Dogon Dan Tagaye yayi wanda aka fara gani, ni statue na gani. Ni ce in zai na zama nau. Ni ce a bashi commitment, a bashi training. He can be anybody. Damben da ya da Autan Ebbe shine ɗaya dambe ne na farko duk a Najeriya wanda aka yi rating din shi.
Kai ka yarda cewa he perform well?
Very well. Ai ka gani ni nace ni na ɗauke shi na mai sai nau. Na saye shi, na sai shi 100,000. Na ce maka a ba yaron nan training, a ba shi commitment, he can be anything. Da shi da Washa da Umaru. Ba haka ni ce ba?
Haka.
So Bahagon Ramadan, shekaran jiya akwai sabda Abdullahi ya tadda Bahagon Mai Takwasara.
Mai Takwasara. Haka.
Confidently enough, yaron nan zo ya kama shi. Ni ne hana damben don wasu dalilai. Wannan yaron Bahago Ramadan, wallahi wallahi babu wani yaro in Team B mai determination da confidence na dambe kamata.
To ni Aminu, ka san magana ta ne. Ah, akwai damben mashin da mai gida ce zai yan kwanan baya kaɗan. Wanda Bahagon Ramadan ya yi bayanin cewa shi ba zai shiga wannan.
Autan Mamman na shiga gasa?
Kayya.
A'a, Autan Mamman ba babba bane, yana shiga gasa. The first time in history na Autan Mamman.
Amma Dogon Dan Tagaye da ya zo aka ce mai haddasa Dogon Dogo cike, ce duk wanda za a haɗa shi da shi.
Ba ɗai suke ba. Ba kama san wannan ba.
Shi shirye yake zai yi.
Hungry Lion ne shi. Yanzu Dogon Dan Tagaye yana tahuwa ne. Baka da wani dambe da zaka rating ne bayan na Autan Ebiyat.
To.
Kadiba nan ne.
Shagon Jango ya da Bahagon Shagon Jango yanzu A ya dambe da Shagon Jango.
Na ce ma nan bai yi da Shagon Jango ba. To ya dai da Umaru, ya buge Umaru.
A ya dambe da Shagon Jango.
Misali ai Umaru ai ba ita ce ba ne. Umaru is just coming off.
Shagon Jango.
Shi ma is just coming off.
To.
Suna ɗaya na ɗaukakar da ya samu Lagos.
Shagon Jango.
To yanzu nan za mu dakata, amma sanarwar da zan yi idan akwai wani ɗan Jamus da yake ganin cewa an yi an yi wa ina zuwa white washing ɗin Shansu zai karɓan mai yaƙi amma sai kun je ƙuri'ar yau.
Yanzu kana haɗa Shagon Dambe da Dogon Dogo. Ba wai ɗan Jamus ba.
In kun ka je ƙuri'ar yau, in Shansu ya yi nasara, to ana duro.
To ya In bai yi nasara ba.
Sai an sake. In bai yi nasara ba, to za a kawo wani ɗan Jamus.
Ban sake.
Adalci ba. Ya za a yi kace wai wanda zai zo ya wanke ni?
A'a, ba wai ina nuhin replacing ne ka son ce ka yi haƙuri.
Wanda bai kai baka iya ba, bai iya ba wallahi.
Ka yi haƙuri, ba wai na re ba ni a'a, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Mahaukaci na bai iya ba. Ina neman wanda ya iya analysis, ya san dambe.
Ku yi haƙuri.
Ba hauka ce, ba hauka ce ba. Duk abin da kuka, wallahi wuta ce ya ji a yau, wallahi wuta ce ya ji.
To mai gida ne na yaro, babu ruwanku da tsakaninsu. Sannan idan akwai wani ɗan Jamus duk inda kake Najeriya, Ko ta waya zaka kira, zan haɗa ka da Tambuwal in kana da ƙalubale.
A'a, ka canza, Professor Tambuwal.
Professor Tambuwal.
Eh, na masani mai hoshin baki.
Mai hashin baki.
Akan 'yan dambe.
Eh, ko ba kude ko ba ka san kudawa sun yi complain.
A'a, ai ka san abin da Ni akan Gurma da ni magana.
To gobe in mun zo. Eh, kan Gurma da kai.
Amma yanzu da kai min magana generally, ai in Shamsu ya faɗi wanda an nashi, wanda an na ƙwarai, na yadda. Yanzu da kace min current form wani ɗauka.
Alasan.
To kaga ka gane ni analysis ne.
Idan akwai mu ba abin da kawai ba musu cin mutunci ko zagi ko wani abu.
Ko ɗauka an ci zarafin wani
Wannan mu muna yi don ilmantar da faɗakarwa ne. A san ina ake, ina za a, ina an kabaru. To a madadin ka kai a Professor Tambuwal, kuma Peace Ambassador na Africa,
Thank you. Da tare da ɗan SS2.
Da kuma ɗalibinka.
Ɗalibi, thank you. Thank you.
Wallahi yau ni na yi da fisa. Allah.
To Alƙalanci yana ga 'yan kallo.
Alƙalanci sai gobe. Sai gobe yana ga 'yan kallo.
Ka san me yasa ai?
'Yan alƙalanci
A 'yan kallo ka jojo.
Ba. Na yadda. Amma bari ga wani abu. Wanda ke da shi ke shan shagon ni ga ya kwara 1000.
A'a, ba magana ce. Amma wanda ya san gaskiya, ai nan abin da mun ka ce ai gaskiya.
To akwai gaskiya ku 'yan kallo.
Ai gaskiya. A aje hauka Shamsu.
Wutar da na bada. Ai dole dole zai saki sako wasu su zaburo su gara.
A, wace wutar mi ka bai?
Ciyama, in akwai wani wanda yake ganin yana da ko yana iya kalubalanta Shamsu ko kai.
Yace ya san dambe. Hauka kenan.
Yau bayan na repeat.
To ko kai, duk yanzu ni na hasan worthy opponent wanda zai zo ya huskance ka.
Eh, I like that.
In akwai shi, to ko Sokoto ko Kebbi ko Zamfara, ka zo ana jiran ka.
Ko duk inda hake a Najeriya. Professor Tambuwal Najeriya.
Tambuwal na jiran ka. A madadin ka da sauran mutanen da sun ka taru nan, ni Alamin Sokoto nake cewa to kowa ya.